Akwai wata waƙa da muka yi ta Tinubu, da a waƙar zaka ji ana cewa "See me, see me, see me, some people already know me, Dauda Rarara." To a wannan waƙar da murya ta aka yi amfani, kusan ma ita ce waƙar da na fara yi ni kaɗai. Zan so irin mawaƙan da suke ɗan sako zantuttukan da bai kamata a ce suna sako shi ba, misali kalaman da ba su kamata ba, a taƙaice dai kalamai na batsa haka dai da rashin kunya. So idan so samu na ne, zan so a gyara wannan, saboda addininmu da kuma al'adunmu ba su yarda da hakan ba. A fim kuma zan so a ce 'yan uwana mata da yawa sun gyara musamman yanayin shigansu da yanayin da ya fito da tsiraici da sauran abubuwa. Duk dressing ɗin da mace za ta yi ba zai hana ta isar da saƙon da za ta isar a cikin fim ba, musamman tunda dai mun ce Hausa fim muke yi. To dama ya kamata za a yi tsammanin za a ganki ne da shigarki ta mutunci, shigarki ta 'yar Hausawa ɗin nan a al'adance da kuma addinance kin kiyaye wani abu. Sunana Aisha Ahmad Idris, amma dai akan kira ni da Aisha Humaira. Ni haifaffiyar jihar Borno ce cikin garin Maiduguri. Bafulatana ce ni, amma dai mu haifaffun Maiduguri ne. Eh, ba su da yawa. Ina jin Fulatanci, ina jin yaren garinmu wato Kanuri, ina jin Hausa, ina ɗan jin Turanci kaɗan kaɗan. Sai Larabci irin na bari biba ɗin na wanda ba a rasa ba. Eh, ni dai gaskiya ba zan ce maka ga fim ɗin da ya ɗaukaka ni ba. Ni gaskiya ma na ce maka ga yanda aka yi mutane suka san ni, kusan zan iya cewa na maka ƙarya. Saboda na tabbatar da mutane da yawa sun sani ne kafin ma in fara fim. To dai irin an fara Instagram ba daɗewa sosai. Hakan nan mutum yana ɗan posting ɗan waƙoƙin fadar bege, ɗan hotuna dai haka. Abubuwa dai na mutunci dai gaskiya kusan su ne sanadi, saboda ko kafin fara fim ina da mabiya da yawa. Mutane da yawa sun sani ne ma kafin in fara fim. To daga baya kuma sai na zo na fara fim. Wallahi ban sani ba, amma dai na san ni abin da na fi hawa tun farko da na fara social media shine waƙoƙin fadar bege, su na fi hawa lokacin. Duk wanda ya sani ma da daɗewa ɗin to da su ya sani. Gaskiya dai shine a taƙaice. Abota da su, saboda na zo ina zama a Kano tare da 'yar uwata. To ka san dai irin wannan mutum zai haɗu da wancan, zai haɗu da wancan, ina da ƙawaye daga cikinsu. To kusan dai alaƙa ta da su da abota da su ne yasa har na zo na fara fim ɗin, saboda tun bana yi ɗin ana ɗan gani na da su ɗaya biyu a hotuna ko a videos haka a wani waje. Wani sa'in zan iya bin ƙawata wajen location ko wani abu. Wasu ma suna tunanin na fara fim ɗin tun kafin in fara, kuma daga baya dai kawai sai Allah ya zan yi sai na fara. Eh, ina acting, ina producing, ina waƙa kaɗan kaɗan, ba sosai ba. A wasu lokutan ni ce, wani sa'in akwai muryoyi na kaɗan kaɗan a ciki, amma ba ko da yaushe ba. Kaso kaɗan ne a cikin muryata. Ba zan iya ba yanzu. Amma dai akwai muryata kaɗan kaɗan. Akwai wata waƙa da muka yi ta Tinubu, da a waƙar zaka ji ana cewa "See me, see me, see me, some people already know me, Dauda Rarara." To a wannan waƙar da murya ta aka yi amfani, kusan ma ita ce waƙar da na fara yi ni kaɗai. Aka ce min in yi kuma na gwada ta yi, kuma ba laifi dai a lokacin da aka yi ta ta karɓu. Gaskiya dai waƙa kamar yadda na faɗa maka bana yin waƙa sosai, kaɗan kaɗan nake. Sai dai muna abubuwan da ya shafi siyasa tare da Rarara, wanda dai zan iya ce maka a siyasan, a ɓangaren siyasan sai dai in ce maka acting muke yi, tunda waƙoƙin siyasan ba ko da yaushe ne ni ne ba, amma dai muna hawa tare. So kusan na fi fitowa a cikin waƙoƙin musamman yanzu daga bayan nan sosai fiye ma da fim ɗin. Don kamar na ɗan rage ma fitowa a fina-finai saboda abubuwa sun ɗan yawa, ba ɗan lokaci sosai. To alhamdulillah, alkhairai da yawa, ai babu wani alkhairi sama da mutane, saboda su mutane rahama ne a koda yaushe. Zaka ga mutane, zaka haɗu da mutane masu mutunci, masu daraja, sun san ka, suna yaban ka, suna maka fatan alkhairi. Ina ga babu wani alkhairi sama da wannan. Gaskiya akwai, amma dai ba wanda zan iya faɗi ba ne. Akwai abubuwa da dama, amma dai a bar shi dai a sirrin. Amma dai ya min rana sosai, ya taimake ni sai inda ba a tsammani, ya taimake ni kuma ya ma sa na taimake.
Yanzu kaga idan a Kano mutum yake, duk inda za mu je babu ruwan mutane da mu, saboda kusan 90% ɗin mu zan ce ko makamancin haka a Kano muke. To sun ma saba ganin mu ko ina muka shiga ba su damu da mu ba, amma mutum ya tafi wani gari daban da ba su saba ganin yan fim ba, to a wannan wajen mutum ba zai iya sakewa ya yawo shi kaɗai ba, saboda zai iya haɗuwa da mutane garin ma ɗokin ganin shi ko wani murna da ya iya samun wata matsalar. To amma dai alhamdulillah. To shekaru dai da yawa a baya kafin ma in fara fim ɗin, nakan sai da kayayyaki. Da nakan je Dubai in siyo kayayyaki su a baya, takalma da abubuwa. Ina da waɗanda nake ba su suke saida suke damun da kuɗi na, ina da su da yawa. To har dai aka zo Dubai ɗin, kaga daga bayan nan dai ta ɗan ja baya, saboda dama zuwa muke da kanmu mu je mu siyo kayan, ba ni kaɗai ba, akwai mutanen da muke yin kasuwanci tare da su. Sannan kuma in na yi wannan tafiyar mutane suka gani tun za su yi ban saƙo, siyo min kaza, siyo min kaza, ko kuma tun ina can ma ɗuɗɗura wasu kaya, wasu a nan za su zaɓa su saya. To nakan saida ɗaɗɗaya, amma na fi saidawa, na fi bai ma masu sari wanda za su saida daga baya su haɗo min kuɗi na su bani. Banda shi akwai sana'ar da nake yi yanzu, amma dai a bar shi kawai ba sai an ji ba. To ba laifi na ɗan iya abinci, dole ba na saidawa ba ne. Sannan kuma ba laifi ina ƙwaƙwalwata tana da riƙe abu sosai, zai wahala ka gaya min abu ɗaya, biyu, uku ban riƙe shi ba. Misali ko idan na ji waƙa, ko idan na ji wani abu na karatu, ko idan na ji ko da lamba ce ka karanto sau ɗaya sau biyu, ko da lambar mai tsawo ce zan iya riƙewa. Ina dai da ɗan riƙe abu a ƙwaƙwalwata babu laifi. Ina haddace lines, me ake cewa? Lines ko?
Eh, haka kamar a drama haka.
Abin da ake faɗa. Ina haddace script sosai, za ga zan iya haddace maka feji ɗaya biyu. So directors na tabbatar da bana ba su wahala, suna jin daɗin aiki da ni mostly. Eh to a harkan waƙa zan so irin mawaƙan da suke ɗan sako zantuttukan da bai kamata a ce suna sako shi ba, misali kalaman da ba su kamata ba, a taƙaice dai kalamai na batsa haka dai da rashin kunya. So idan so samu na ne zan so a gyara wannan, saboda addininmu da kuma al'adunmu ba su yarda da hakan ba. A fim kuma zan so a ce 'yan uwana mata da yawa sun gyara musamman yanayin shigansu da yanayin da ya fito da tsiraici da sauran abubuwa. Duk dressing ɗin da mace za ta yi ba zai hana ta isar da saƙon da za ta isar a cikin fim ba, musamman tunda dai mun ce Hausa fim muke yi. To dama ya kamata za a yi tsammanin za a ganki ne da shigarki ta mutunci, shigarki ta 'yar Hausawa ɗin nan a al'adance da kuma addinance kin kiyaye wani abu. To ina son in ga an ɗan gyara wannan ɗin, in so samu ne bari rinƙa shiga mai kyau na mutunci saboda mutuncinmu da na iyayenmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.